Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. In kada da ya manta, a karatu na baya mun tsaya inda babban masallaci ya ƙaraso wajen da aka kammala yaƙin ruhi, sannan kuma Ikenga da Bihanzin suke kwance a cikin jini. Gajeren kunkuru ya cije haƙora. A daidai wannan lokaci ya ajiye duk wani ladabi da ya koya tsawon rayuwarsa a gefe, ya kuma dubi shugaban tasa ya ce, "Ki kirawo mana Tariful Fakta, ki bayyana masa halin da ake ciki. Babu amfanin jira, domin kuwa lokacin bayyanar gaskiya ya yi." Maulaya murmushi kawai ta yi mai ɗaci, amma ba ta ce komai ba. Sai bayan daƙiƙu ta ce, "Tun farkon lokaci, Gizo, Hankaka da Shirwa su kaɗai ne suka kasance a cikin tarihin da ya zo wa masallaci. Sunan Tariful Fakta shawara ce da muka karɓa daga Taidara, shi kuwa ruhin da ke cikin masallaci iko ne na Tariful Fakta. Mai tambayar bai fi wadda aka tambaya sani ba." Nan muka tsaya a wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Gajeren kunkuru ya rintse ido, sannan ya ɗan ƙara ɗaga kai domin dai ya kalli cikin idanun shugaban tasa. A zahiri bai fahimci komai daga bayanin da ta gama yi ba. Wai me take so ta ce ma? Saboda haka ruhin da ke cikin masallaci ikon Tariful Fakta ne. Na fahimci haka, shugaba. To amma waye Tariful Faktan? Waye shi Tariful Faktan waye? Duk inda yake kuma koma waye, ya kamata ki nemo shi yanzu yanzu. Idan ba haka ba kuwa duk abin da ya shirya zai zama a banza. Wannan ne lokaci na farko da a rayuwarsa ya ɗaga wa Maulaya murya. Wannan ne lokaci na farko da a rayuwarsa ya ɗaga wa Maulaya murya. To amma bai damu ba, ko da zai mutu yana so ya ga abin da ya ƙarar da rayuwarsa a kai yana shiryawa ya yi nasara. Maimakon ta ba shi amsa, sai ta juya ta kalli Bihanzin da Ikenga. A lokacin sai wata dabara ta zo mata. Ta zura hannu cikin jakar tsafin Ikenga, ta zaro Ahmad ta kuma ajiye shi a gefe. Tunda su biyun ba sa numfashi, to bari ta gwada wannan. Bihanzin duk ya fi su bushewa da tsofewa, sannan duk gashin jikinsa ya yi furfura, ga kuma yankan takubba ko'ina da ina a jikinsa, har yanzu jini bai daina zuba daga jikinsa ba. Tabbas ya daɗe da mutuwa, domin kuwa numfashinsa ma ya tsaya cak. Shi kuwa Ikenga babu rauni a jikinsa, amma saɓanin Bihanzin wanda yake da ragowar tsoffin tsummokarai a jikinsa, Ikenga yana kwance a ƙasa tsirara baya motsi. Jinin da ke fitowa daga bakinsa ya bushe ya yi baƙi ƙirin. Idanunsa a buɗe suke, to amma sun yi fari fat ta yadda ba ka ganin ƙwayar idon ciki, shi ma baya numfashi. Sai kuma Ahmad wanda yake kwance a ƙasa baya motsi, to amma yana numfashi. Ko da ta zo nan a zancenta, sai ta yi tsalle kusa da Ahmad, ta yaga rigarsa ta kuma kalli ƙirjinsa. Sannan ta kasa kunne a hancinsa, tabbas yana numfashi, domin kuwa tana ganin motsin ƙirjinsa kuma tana jin sautin fitar iska daga bakinsa. Shin hakan yana nufin Ahmad ne kaɗai a raye kenan? Shi ne ya yi nasara? To amma kuma hakan ba a yi wa Bihanzin adalci ba. Shugaba, amma dai kin san waye Tariful Fakta ko? Ganin ya yi mata tambaya akan Tariful Fakta, to amma ta juya tana kallon su Ahmad, sai saurayin ya shiga cikin kokwanto. Maulaya ta yi shiru ba ta ba shi amsa ba. Saurayin ya buɗe baki cikin al'ajabi ya ce, "Ba ki san waye Tariful Fakta ba, ke ma ba ki san shi ba." Ba ta ce komai ba, to amma yanayin fuskarta ya nuna masa cewa ita ma ba ta sani ba. Wani murmushi mai ɗaci ya zo fuskarsa ya tsaya. Har kullum saurayin yakan yi tunanin ya shiga cikin wancan ɗaki da aka killace aka keɓance a cikin masallacin.
Wai ko ya ga na ciki domin shi ma ya san waye Tariful Fakta. Wai ko ya rabauta da ganin fuskar bajimin. To ashe hatta shugabar tasa ba ta san komai ba. To idan haka ne, waye yake shirya komai kenan? Waye ya kawo wancan ruhin da ke cikin masallaci? Waye ya shirya yaƙin ruhin? Kuma me ya sa suka shigo ciki? Me ya kawo masallaci cikin yaƙin ruhi? Taidara, in ji Maulaya kamar ta san me yake tunani. Taidara shi ne ya ba da umarni. Ya ce duk wanda ya nasara a yaƙin ruhi shi ne Tariful Fakta. Ban yi tambaya ba domin Taidara ba ya son tambaya. Shi ya sa nakan gaya maka wadda ake yi wa tambayar ba ta fi wanda ya yi tambayar sani ba. Su biyun suka kalli juna tsawon lokaci kafin su juya wajen da Ahmad yake. Tuntuni dai sun gano cewa Ahmad ɗin shi kaɗai yake numfashi. Shin hakan yana nufin shi ne nasara kenan kuma shi ne Tariful Fakta? To shi ma Taidaran bai san waye Tariful Fakta ba kenan, tunda hasashe yake yi kuma bai san waye zai nasara a yaƙin ba. In ji saurayin cikin tunani. Maulaya ta gyaɗa kai a hankali kafin ta juya nesa inda Ururu suka taho ta kuma juyo wajen Ahmad. Kamar kullum suna da tambayoyi da yawa, to amma babu lokacin yin su kuma babu wanda zai amsa musu tambayar ko da sun yi. Saboda haka gwanda ma su tara hankalinsu a nan. Maulaya ta girgiza kai, ta dubi Ahmad, ta girgiza shi tsawon lokaci, tana kuma danna izzarta cikin jikinsa wai ko an samu ya farfaɗo. Sai dai Ahmad ko motsi bai yi ba, ratar da ke tsakaninsa da Ururu ta riga ta ragu. A daidai wannan lokaci suna iya hango fuskokin juna. Ba jimawa wani dogon mutum da ke kan gaba a rundunar Ururu ya yi tafiya a cikin lokaci ya kuma bayyana a gabansu. Nan take suka ja da baya ba tare da sun ma sani ba. A zuciyoyinsu akwai fargaba. Shin a yanzu a wannan lokaci meye makomar masallaci? Kallo ɗaya Maulaya da ɗalibanta suka gane cewa wannan mutum da ke gabansu ba wani ba ne illa Yarima Dumaƙisu. Yariman bai yi ƙoƙarin kai musu hari ba. Hasali ma karkata kai kawai ya yi yana kallon Ahmad wanda ke kwance a ƙasa. Bayan dogon lokaci ya buɗe baki ya ce, Tariful Fakta, me zai hana ka tashi ka zauna? Lokacin bayyanar gaskiya ya zo. Muryar Yarima ta ba wa Maulaya Farfara mamaki. Akwai wata ‘yar girmamawa kaɗan a ciki wadda ba ta yi tsammaninta ba ko kaɗan. A duk sanda Ururu suke magana za ka ji girman kai yana yoyo a cikin muryarsu. To amma a wannan rana babu wannan girman kai. Shin Yarima yana yi wa sa'ansa magana ne? Ta ƙara bin saitin idanun Yarima ta kuma tabbatar da cewa ba fa wani yake kallo ba banda Ahmad. A lokacin sai ta tuna cewa kafin a fara yaƙin ruhi ta jiyo Bihanzin yana kiran Ahmad da Tariful Fakta, har ma sarkin sarki take gyara masa. Shin hakan yana nufin Ahmad dama shi ne Tariful Fakta kenan kuma Bihanzin ya san da hakan? To amma tuni Yarima ya aminta da cewa ruhin marigayi Sarki Alu Baƙi shi ne Tariful Fakta. Kuma a yanzu ruhin ya mutu, Bihanzin ya kashe shi ‘yan awanni da suka wuce. Ya kamata a ce sunan Tariful Fakta ya fita daga bakin mutane. Wai wane irin wasa ake yi ne wanda ta kasa fahimta? An yi ittifaƙi Maulaya tana da ƙwaƙwalwa mai ƙarfi sama da ta bani Adama. Shin me yake faruwa da ita? Shin ƙwaƙwalwarta ce ta fara disashewa a cikin dare ɗaya? Ko kuma dai an zo wani al'amari ne wanda ya fi gaban lissafinta?
Tadara ya shuka iri. Yarima ya ci gaba da magana a hankali. Ko kaɗan babu gaggawa a tattare da shi. Kai ka ce yawon buɗe ido ya zo. Ruwan damuna ya daki iri. Iri ya yi toho ya kuma fitar da zangarniya. Shin ba ka ganin ya kamata ka nuna min idanunka na gani? Sautinsa yana da alamun tambaya, to amma ko kaɗan ba tambaya ba ce. Bayani ne yake yi cikin annushuwa ba don kada ta yi ƙarya ba. Sai ta rantse ta ga gilmawar murmushi a fuskar Yarima a daidai wannan lokaci. Tashi, Tariful Fakta. Yarima ya ɗan daka tsawa irin tsawon nan mai cike da sarauta da iko irin na baƙaƙe. Ya kuma ɗan buɗe idanunsa. Zallar iko irin na Ururu ya fito ya daki Ahmad. A take a wajen kunkuru ya zube a ƙasa a sume. Ita ma Maulaya sai da ta samar da katangar haske ta rufe jikinta, sannan kuma ta matsa gefe da sauri. A cikin littafin da ta gada an bayyana sunaye uku wanda ba a yarda masallaci ya yi faɗa da su ba. A cikin littafin da ta gada an bayyana sunaye uku wanda ba a yarda masallaci ya yi faɗa da su ba. Na farko Kuyuri Sa'ai, na biyu Yarima Dumaƙisu, sannan kuma na uku Tariful Fakta. Iko ne a gaban iko a gaban iko. Al'amari ne na manyan halittu wanda ƙananun bayi ba su iya fahimta. Hatta ita da take jagorantar masallacin ba ta iya fahimta. Sai dai abin mamaki, a lokacin da take wannan tunani ta lura cewa Ahmad bai motsa ba. Ko kaɗan ikon Yarima bai yi masa rauni ba. Yarima zai iya takawa kai tsaye a daidai wannan lokaci ya sare kan Ahmad. To amma bai yi hakan ba. A cikin idanunsa babu kokwanto, to amma kuma akwai ɗan tsoro kaɗan. Irin tsoron da rai take fuskanta idan ta yi gamo da wata ran wadda za ta iya aika ta lahira. Maulaya ta girgiza kai da sauri. Tabbas abin da take gani a idanun Yarima a yanzu kuma take ƙoƙarin fassarawa a zuci ba daidai ba ne. Idanun Yarima baƙaƙe ne sosai. Zai yi wuya ta gane meye a cikinsu. Ga dukkan alamu ta tsinci kanta a wani guri wanda za a kafa tarihi. Kuma meye zai faru a wannan guri a yau zai zama yana da girman gaske a tarihi. Wataƙila yau ita ce za ta fassara gobe, kuma Maulaya za ta ga duk abin da zai faru a kan idonta. A daidai wannan lokaci sai suka ji wani sauti ya taso daga can nesa. Wata ƙatuwar shirwa ce take kaɗa fuka-fukanta tana dosowa inda suke da sauri. Mayaƙan Ururu da ke kewaye ba su yi ko motsi ba. Lamarin da dai ya tabbatarwa da Maulaya cewa abokansu ne a kan shirwa. Shi ma Yarima bai nuna ma ya ji zuwan shirwar ba ko kaɗan. Kai ka ce wani abu ne wanda dama yake jira ko kuma yake tsammani. Haka dai shirwar ta yi shawagi a sararin sama kafin ta fara saukowa ƙasa-ƙasa saitin inda Yarima da Maulaya suke. Na gaya miki na san hanya. Muryar Tadara ta shiga kunnen Maulaya, lamarin da ya sa ta tashi tsaye zumbur tana karkarwa. Ana nufin a ce Tadara ne akan waccan shirwar ta sama? Me yasa Ururu ba su yi masa komai ba suka bari ya wuce su ya kuma ƙaraso inda Dumaƙisu yake? Kuma ma me ya kawo Tadara na farkon lokaci na? Shin hakan yana nufin rayuwarta ta zo ƙarshe kenan? An dai rawaito cewa Tadara baya yafiya saboda wani tsohon laifi da ƙabilar Oduduwa suka yi masa, shi da kansa ya isa garinsu ya kuma kashe kowa a garin. Tun daga tsaffi zuwa mata Zuwa ƙananan yara, Tadara bai bar kowa ba. A lokacin da rana ta ƙara fitowa, sai aka fuskanci babu sauran mai rai a cikin ƙabilar. Duniya ba ta san haƙiƙanin abin da ya faru ba. Da dama har yanzu suna nan suna ta hasashe a kan abin da ya faru da ƙabilar Oduduwa. To amma ita Maulaya ta sani, domin kuwa ta gani, ta ga rubuce-rubucen a cikin masallaci. Shin hakan yana nufin Tadara ya zo ne domin ya yi mata hukunci saboda dai bata cika umarnin da ya bata ba na tashin Tariful Fakta? Dattijuwar ta ɗan ja da baya. Abin mamaki shi ne ta fi jin tsoron Tadara a kan Yarima. Ni ma na san hanya, ba don ka biyo da mu ta wancan tsohon garin ba, da tuni mun iso sama da kwana 3 da suka wuce. Ka tuna min nan gaba kada na ƙara bin shawararka. Wannan kuma muryar mace ce, kamar ta gane muryar, to amma kuma ta kasa tuno a ina ta gane wannan murya. Ni ma dai da tuni na ƙaraso da ƙafa na to. Wata muryar sabuwa wadda Maulaya ba ta sani ba ta yi magana daga kan shirwa. A halin yanzu mutum uku da ke kan shirwar sun yi magana. Haha, matata, ke da na dage sai mun koma baya mun ɗauko ki, ya kamata a ce kin mara mun baya. Nakan yi kukan zuci idan na tuna yadda ‘ya da uwa suke haɗe min kai. Maulaya ta saki gauron numfashi, ta fara hango Tadara daga inda take, kuma a daidai wannan lokacin ya ɗan yi tagumi yana girgiza kai. Wannan mata biyu ba su san waye Tadara ba, shi ya sa suke ƙoƙarin tunzura shi, har ma da suka samu ya ɗauko su a kan abin hawansa. Kamata ya yi su yi ta yin godiya har sai yawunsu ya ƙare. Tabbas hakan ne kaɗai zai sa su samu rabauta a wannan gida na duniya. To amma an ce ƙaramin sani ƙuƙumi. Ita kuwa Maulaya ba ta da niyyar ba su shawara, balle ma fushin Tadara ya shafe ta. Mama, wai yaushe kika yadda ya ringa kiranki da matarsa? A lokaci na ƙarshe da muka rabu, kamar ba kwa magana. Kin ga, kin san Allah, za ki sauka. Daman Nina ta ce kin yi nauyi da yawa. Maulaya tana ƙasa ta haɗe gira. Nina? Ta san Nina ita ce shirwar Tadara wadda yake tafiye-tafiye a kai, kuma ta bambanta da sauran shirwowinsa wanda yake hawa. A lokacin sai ta tabbatar da cewa to fa mutanen nan uku da ke kan shirwa suna da alaƙa ta kusa da juna. Domin kuwa dai Tadara baya barin bare su isa kusa da shirwarsa mai suna Nina. Dama dai ya fi, dama na gaji da zama. Muryar ta yi alamun mamaki kamar ta ga wani abu da bata yi tsammani ba. Ga Tariful Fakta can. Haha, dubi fuskarsa yadda ya kalar tausayi. Haha, zan so ya tashi ya ga irin halin da yake ciki. Duk burgar da yake yi wa 'yan mata sai ta ƙare. A lokacin sai ɗaya murya wadda Tadara yake kira da matarsa ta yi magana. Me kake rufe min ido ne? Ka ɗauke hannunka da wurwuri daga kan fuskata. Akwai mutum a ƙasa, babu kaya a jikinsa. An umarce ni da na hana matata ganin abin da bai kamata ba. Saboda haka dole ne na tabbatar ba ki ga komai ba. Kai, matar tasa ta cije haƙora saboda jin abin da ya faɗa. Har yanzu dai Maulaya ba ta ganin abin da yake faruwa a saman shirwa. Sannan kuma wani bango wanda ba ta gani ya tare yanayin izzarta ya kuma hana shi ƙarasawa. To amma tabbas tana ji a jikinta kamar matan mai magana dunƙule hannu ta yi. A kowane lokaci kuma matar za ta iya fusata ta kai wa Tadara duka. Idan kuwa haka ta faru, to tabbas kwananta ya riga ya ƙare. To amma Maulaya ba ta da niyyar ba ta shawara ko kuma ma ta yi mata kashedi. Idan za ta mutu, to gwanda ta bar ta ta mutu ita kaɗai, ba sai ta haɗa da masallaci ba. Ha?
Ɗaya muryar ta ƙara buɗe baki cikin mamaki. Ga banzar shishiri. Na ji daɗin yadda ƙarshensa ya yi. Na yi tunanin zai canza halayensa a wannan zamanin. Kaico. Tadara dai bai ce komai ba, ya ci gaba da rufe.